Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar TikTok da al'ummar duniya gabaki ɗaya. Da farko dai ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Mai magana Ambassador Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, shugabar mata jarumai ta Association of Kannywood Female Artists a kafa, sannan kuma mataimakiyar shugaban ƙasar 'yan fim ta Arewa Filmmakers Association of Nigeria, wato Vice President, Arewa Filmmakers Association of Nigeria, sannan kuma trustee ta Arewa Filmmakers of Nigeria. So gaskiya ban fiya fitowa ne magana irin waɗannan abubuwan da suke faruwa ba a matsayina na shugaba, amma alal hakika akan magana Adam A Zango ɗin nan, duk wani group da nake ciki na Kannywood, duk abubuwan da suke tafiya ina gani, amma ban yi magana ba. So amma ina son na yi maganan ne a buɗe kamar yadda ake yin maganar a rurrufe an ki a buɗe ta. Magana domin Allah, duk maganganun da Adamu ya faɗa, wallahi wallahi ba wata magana da take ta ƙarya a cikin magana da Adam A Zango ya yi. Duk mu faɗa wa kanmu gaskiya, kowa industry, kowa a masana'antar nan ya san ni idan har na fito na faɗa magana, to fa ni fa ko akan gaskiya ko kashe ni idan za a yi, wallahi sai na faɗe ta. Shi yasa wani lokacin ban fiye son yi magana ba. Maganar Allah, yau a ce idan ma wani abu ne yake damun Adamu Zango, akwai ciwo ka zo ka gina mutane kuma su zo su daina ganin mutuncinka. Abin da ya kamata duka mu ba mu faɗa wa kanmu gaskiya. Yau idan Adamu ya fito ya faɗi wata magana, ya ce ai wane kaza, wane kaza, ko kuma a masana'antar fim ba a kyauta mishi ba, kamata yi shugabanci ya kirawo Adamu, a zo a zauna da Adamu a ji meye matsalarsa. To me amfanin shugabancin da aka yi? An yi shugabanci ne domin ɗaya, idan yana cikin wata damuwa a kirawo shi, ko kuma in yi ba daidai ba a kirawo shi a ladabtar da shi, ko kuma in yayi abin da bai dace ba a kirawo shi a yi mai magana. Dole dai na riga na san magana ta wata ba za ta yi wasu daɗi ba. Ko akan magana zancen aure da Adamu yake, akwai mutumin da yake iya hammala bakin ciki a ransa, akwai kuma mutumin da wallahi baya iya hammala bakin ciki a ransa, dole sai ya fito ya faɗa wani ya ji, sannan hankalinsa zai kwanta. Akwai mutumin da yake wannan haka Allah ya mishi baiwarsa, ba wai yana yi ko don tozarci ba. Ba mutumin da zai so ya tozarta kanshi, ba mutumin da zai so ya ɗauko issue ɗin family ɗinsa ya ce zai kawo shi social media ya faɗa, babu, sai wanda bai san me yake yi ba. To amma akwai wani abu da idan ya ci ka, ya ƙure ka, ya kai ka bango, sanda ma za ka zo kai magana baka sani ba. Akwai kaddara ta rayuwa da Allah yake jarabar bawansa da aure da haihuwa, da ba kaddarar da Allah baya jaraban bawansa. Kuma Allah da kuke gani baya yin ba daidai ba, duk abin da Allah ya daidai ne. Allah kuma baya sabon aiki. Tun lokacin da aka halice ka, tun lokacin da aka rubuta maka kaddararka. An yi magana akan matan Adamu, da Adamu ya yi aure ya rabu da matansa. Wallahi wallahi, to me, in dai ni ce producer ko na isa, wallahi ba zan ɗauko mata Adamu wacce bata taɓa yin fim ba na ɗora mata kyamara, wallahi ba zan yi ba. Saboda mutuncin ɗan uwanmu na masana'antarmu da muke tare da shi, dole mu kalli wannan abun fa, dole sai mu ne wa junanmu uzuri. Amma ka zo, mata Adamu ta zo, har rububinta ake, ai mata Adam A Zango ce a sata a fim. To me riba ka in kayi? Me ribar ka? Baka da wata riba idan ka yi haka. Ni tun da na fara fim, ina jin ranar da aka fara dora min kyamara a duniya, da Adamu Zango aka dora min kyamara. Kuma Adamu Zango yana cikin mutanen da yasa aka sani a wannan fim ɗin da na fara yi na farko a rayuwata, Jariya. Ba zan taɓa manta da wannan alkhairin da ya min a rayuwata ba. Wallahi duk abin da na zama industry shine sila. Kuma duk wani wanda ya gani ya fim da ni ko ya ma'amala da ni ta rayuwa, Adam A Zango, ni ina ɗaya daga cikin mutanen da Adamu zai bugi ƙirji ya ce shi ya saka ni a fim. Shi ya fara saka ni a cikin fim ɗin Abubakar Sani, Taraliya, sorry, Jariya. Muna cikin fim ɗin Abubakar Sani, mun gama Jariya kaf, mun gama shi, mun an gama, an fara editing, Ali Nuhu ya saka ni a cikin wani fim, Taraliya. Na yi fim ɗin Taraliya ko sun biyar ne ko shida, na bar masana'antar gaba ɗaya, na ce ni ba zan iya fim ba, akwai wahala. A lokacin ma na tafi Saudiya tun azumi, ban dawo sai bayan babbar sallah. Muke magana da Adamu, mi waya da shi, har mahaifiyata ta kira Ali Nuhu ta magana da shi, ba zan taɓa mantawa ba. Akan maganar zancen fim, ta ci sun banni na yi fim.
Amma fa Adamu shine silar shigata, shi yasa aka ɗauki fim sun kutukum aka yi mini. Shi yasa ni kuma lokacin da na yi sa'a, duk fim ɗin da zan yi a kamfani na har kawo yanzu, in zan yi producing ɗin fim, Adamu yana cikin characters ɗin da zan saka a cikin fim ɗina. Ina ɗaya daga cikin mutane. So ina ɗaya daga cikin wa'anda Adamu A Zango idan ya ce ya gina mutane a masana'antar nan, ya gina, saboda ba abin da ban zama ta silar fim ba. Na yi aiki da gwamna, na yi aiki da shugaban ƙasa, na yi aiki da matar shugaban ƙasa, na yi aiki da ƙungiyoyi, duk silar dalilin fim. Na ɗaukaka a fim, na kai mutane Maka a fim, na yi, na yi, na yi, na yi, na yi, na yi a fim. Ban san iya adadin abin da ne ba wallahi a industry da arzikin fim. Na gina gida, na siya mota, na gina wani gida ma, na kai wani Maka, na ɗauki nauyin wani, duk ta silar fim. Kai na jari na da nake kasuwanci da shi yanzu, ta silar fim na same shi wallahi. So Adam A Zango yana cikin ɗaya daga cikin mutanen da har abada ba zan daina mishi addu'a ta fatan alkhairi ba. Amma ina so mutanen mu su gyara kalamansu akan Adamu. Magana zance a cewa Adamu ya samu matsala, ya haukace ko yana surutai, wallahi wallahi akwai abin da ike sa mutum idan sai rufe yi magana da bai taɓa tunanin zai kawo akai mutu. Ya kamata mu uzuri. Ni abin da nake so a matsayina na jaruma kuma shugaba a masana'antar nan, mu janyo Adam A Zango a jikinmu, mu ji menene damuwarsa, number one. Sannan kuma irinmu irinmu da irin waɗanda Adam A Zango ya taimakawa su kusanci Adam A Zango kamar yadda ake kusantar sada. Ni ban taɓa barin Adamu ba, ya sani zai ga bidiyo na. Wallahi wallahi Adamu ya sani zai ga bidiyo na. Ko ban haɗu da Adamu ba, zan yi shekara 1, shekara 2 ban haɗu da Adamu ba, amma ba zan taɓa yin wata ko sati da Adamu ban yi magana da shi ba a social media, a WhatsApp. Idan bai min magana ba, zan mishi magana. Haka muke wannan rayuwa. Kuma lokacin da muka yi rayuwa ta aminci, ta rayuwa da ni da Adamu, Allah jikan Ahmad S Nuhu da Sadiq Mafiya, mun yi wata rayuwa wacce kowaye a duniya idan ɗaya rasa ɗaya dole sai ya shiga damuwa. Wani abin ma zai iya damun shi, tunda 247, 24 hours bacci ne zan ce kawai yake raba mu wani lokacin.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye.
To amma wannan abubuwan da ake da maganganun da ake, Allah ya sani ni bana jin daɗi. Adamun nan da damuwa a jikinsa, abin yana damun shi na rashin mutanen da ya ga ya isa da su. Sun ba wai fa hassada ba ce, kar ku ce wai hassada ce, saboda na ji a group group ɗinmu ina ta biyun ɗin maganganun mutane, ina jin wani yana cewa hassada. Kun ga number one, Adamu bai rasa kuɗi ba, bai rasa gida ba, bai rasa ɗaukakarsa da Allah ya bashi. Har gobe da jibi Adamu ɗaukakarsa tana nan. Adamu yana cikin mutanen da Allah ya ɗaukaka wanda mu ma muke alfahari da irin wannan ɗaukakar da har yanzu duniya ta kasa mantawa da mu. Duk inda muka shiga sai an so mu, duk inda muka shiga sai mun samu fans, Sai an bi mu, sai an yi murna, sai an yi alfahari da ganin mu, kuma wallahi sai an ɗauki hoto da mu. Akwai wannan ɗaukakar har gobe da jiba a jikin Adamu. Allah bai janye mishi ita ba, sai ƙaro mai ita yake yi. To amma abin da nake so mutane su gane, iri irin mutanen da Adamu ya ne ya taimaka a rayuwar duniya ya kamata su janyo shi a jiki. Kuma kai ma Adamu, ina miƙa maka wannan shawara ce nake baka a matsayin ni na ɗauke ka ɗan uwana na jini. Wallahi ban ɗauke ka ɗan uwan industry ba, saboda kai ka riga ka san wace ce ni a gurinka. Duk abin da zai taso naka, wallahi bakin rai nake yi, bakin fama. Kai ka sani, kuma kai shaida ne, kuma Allah ma ya sani. Ba abin da baka gani ba na hassada a rayuwa. Dole wani abin sai ka rinka saka haƙuri a cikin rayuwarka. Kar ka manta fa Adamu, har gidan yara an kai ka, an kai ka prison dan kiyayya. Kuma Allah Subhanahu wata'ala ce duk mutumin da ya shiga kurkuku, wallahi sai na ɗaukaka shi. Ka sa wannan abin a cikin kwakwalwarka, kuma ka saka a cikin kanka kai ba wani ba ne. Dole sai an maka hasada, kuma dole wanda ka taimaka din su yi maka. Amma abu ɗaya ni nake so da kai, ka rinka saka haƙuri a cikin ranka, saboda mu idan muka ji ana faɗan magana akan ka ba daɗi muke ji ba. Kuma duk duniya industry zan bugi ƙirji in ce billahi lazi la ilaha illa huwa, ba wanda ya taimake ni, ba wanda ya taimake ni in banda Adam A Zango da ya sa ni a fim, sai Sadiq Mafiya da ya rinka backing ɗina a rayuwa, yana nuna min ya za a nemi neman kuɗi, sai Ashiru na Goma, Ubangiji Subhanahu Wata'ala Allah ya bashi lafiya. Wa'annan mutane ukun har in mutu ba zan manta da su a rayuwata a masana'antar fim ba. Kuma ba shara a tsakanina da su, wallahi sai fatan alkhairi. Kuma na san sun min, amma ni ba wanda zai fito da ƙirji ya ce min fim. Da kuɗi na nake yin fim, kuma da kuɗi na na suna a fim. Kowa ya san sa'a shi ya fito da ni. Kuɗi na ne, da kaina na fitar da kuɗi na, na juya kayana. To gaskiya 'yan industry ya kamata mu haɗa kanmu, mu daina wa 'yan uwan mu hassada.